A kaga a Palestine din karar kowa ya san yaƙi ake da 'yan Palestine, kuma su Yahudawan ƙasar Bani Isra'ila su suke waging war, su suke wannan yaƙi akan musulmi 'yan Palestine. To amma inda zaka san babu gaskiya ga mutumin da ba mai gaskiya ba ne a furucin.
Ai watakila waɗanda ma ba su sani ba, a Palestine din fa akwai waɗanda ma ba musulmi ba.
Eh, akwai waɗanda kar ma a yi tunani.
Kar a yi tunanin zallan musulmi ne kawai A yankin. Wannan take musu haka, Isra'ila take musu haka.
Eh, Isra'ila take musu haka. To amma dai abin da ake faɗa shi doro irin na zalunci da mahallin mai yin zalunci, a ɗora shi akan gurbin sa mana, a gaya masa gaskiya cewa shi zaluncin yake yi mana. Yaya mutanen da suke kashe mutane suke babu kaidi yau a duniya, su ƙasar Bani Isra'ila, amma an kasa a taka musu burki? Kaga wani ya tambaye ni kwanaki, ya ce, "Baba Bashi, yanzu kana gani idan aka samu sauyi da gwamnati a Isra'ila yau, a ce ba Netanyahu ba ne yake riƙe da ragaman mulki a Isra'ila, kana ganin ba za ta canja zani ba?" Na ce, "A'a, ai zanin nan tana ƙaunar zanin ta, ba za ta canja shi ba. Duk abin da za ka gaya mata, to tana nan, ba za ta canza zani ba."
Tunda wani tsari ne aka Watakila ba iyaka Gaza ɗin ba.
Tunda wani tsari ne. ba iyaka Ka Gaza ba.
Ci gaba da faɗaɗa iyaka ne.
Kwarai da gaske. Maganar Greater Israel ɗin nan da ake magana. Kuma in ka duba dama, ɗaya daga cikin abubuwan da yake da asali wajen kafuwar ƙasar Bani Isra'ila, wanda Amerika da irin su Birtaniya, wanda da Birtaniya ita ce ma farkon shuka ɗan ba ta halin mamayar da aka samu, wanda aka tsugunar da Yahuda a wannan yanki a ƙarƙashin declaration na Balfour. Balfour ɗin nan prime minister ne na Birtaniya a shekara ta 1917. Da shi aka zauna aka yi tunanin bikin wannan kundi na tunanin kafa ƙasar Bani Isra'ila, wanda ba a yi a wannan lokacin ba, amma an yi declaration nan, an yi wannan furucin a shekara ta 1917. Bai tabbata ba ya zama wani legal document, wani kundi a doron shari'a wanda ya tabbatar da kafuwar Yahudawa a yankin da kuma tunanin aiwatar da wannan document ɗin sai shekara ta 1948, bayan an zo duk an gama wannan, India ta yi paving way, duk an koya a Birtaniya duk wata hanya da za a tabbatar da Yahudawa nan an tsugunar da su bayan yaƙin duniya na biyu, tunda sun yi yaɗa a cikin duniya. Hitler ya kora mutane da yawa suka shiga da wurorar ba su ma san inda za su ba. To kaga wannan lokaci idan ka tsaya ka duba, za ka ga cewa tun daga wannan lokacin sai aka zo aka sake sabon zama, wanda Amerika ta karɓi ragamar ɗaukar gabarin wannan yaƙi. Kuma ita Amurka da ta tsaya ta duba strategic interest ɗin ta, buƙatar ta kai tsaye, sai take ganin cewa a tsari da tsarinta na mallakar ƙasashe na Middle East, musamman waɗanda suka yarda cewa Amurka biyayya, musamman waɗanda suke da arziki, in ka dubi irin su Saudi Arabia da wannan ƙasashe na yankin Gulf wanda suke oil rich, suna da arzikin mai. Ai sun kalli Isra'ila ne a kona abu a diplomasiya da ake cewa a countervailing force, wato kamar wata katanga ce wadda za ta kare buƙatar wata ƙasa babba mai tunanin ƙara faɗaɗa ikonta, abin da ake nufi da diplomasiya da muke cewa expansionist ambition. To wannan tsari na faɗaɗa iko da iyaka yana ɗaya daga cikin abin da yake da nasaba da yadda da kafuwar ƙasar Bani Isra'ila, ta yadda Amurka tana ganin cewa tana da abin da ake kira reliable partner, wato ƙawace ko alliance, wadda in ta kafa a wannan yanki, Amurka a bayanan sirrinta wanda aka tattara mata daga ƙungiyar leƙen asirin ƙasa ta CIA ta nuna cewa idan ba a samu wata ƙasa a wannan yanki na Middle East an ɗora ta, an mata girka yadda za ta iya amfani da ƙarfinta wajen kare muradan Amurka, to tafiyar ba za ta yi tsayi ba, irin yadda Amurka take ganin za ta mai da wasu daga cikin manya-manyan ƙasashen Gabas ta Tsakiya su shiga aljihunta na biyayya. Saboda haka sai suka yi wannan tunani. Wannan tunani shine ya kawo kafuwar ƙasar Bani Isra'ila, aka girka ta akan makamai, massive military build up. Ka sai idan ka duba, akwai wata ƙididdiga da aka saki daga cibiyar bincike ta Brookings wanda ya nuna sai da aka gina ƙasar Bani Isra'ila da muggan makaman da a lokacin ma da aka kafa ƙasar Bani Isra'ila, lokacin shugaba Harry S. Truman na Amurka a shekara ta 1948, tun lokacin aka gina ta akan muggan makamai da suka wuce kimanin zambar kuɗi dala biliyan 40. Kuma with the sole aim, saboda dalili guda ɗaya, shine domin a ba Isra'ila ƙarfin gwiwa wanda za ta tabbatar da cewa wata giwa ce ko kuma wata kura ce wadda za ta ba ƙasashen da ba su yadda da muradan Amurka a wannan yankin ba domin ta maganin su.
Wannan yana ɗaya daga cikin ƙoƙarin Amurka ta tabbatar da cewa burin ƙasar Bani Isra'ila ta faɗaɗa iyakokinta a Gabas Tsakiya da sunan Greater Israel. Wannan shine babban dalilin. To kaga idan ka duba kullum maganar da ake, ya kamata mutane su gane ba batun maganar tsagaita wuta ake magana ba. In an tsagaita wuta tsakanin ƙasar Bani Isra'ila da 'yan Falasɗinu, shi tsagaita wuta ai kamar ruwan marka marka yake, yana da lokaci. Ana farawa mutane suna gudu, inuwa yana ɗaukewa, kuna dawowa waje, yana dawowa, kuna komawa kuna neman hanyar da za ku tsira. To haka ceasefire take, ba ɗorewa take ba. Wata tana ɗorewa, wata ba ta ɗorewa.
Amma idan aka ce samar da zaman lafiya na dindindin?
Yawwa, samar da zaman lafiya na dindindin ba yana nufin in dai ana so al'umma su samu sauki, musamman a wannan yanki na Middle East din gabaki daya, samar da zaman lafiyan da zai tabbata cewa su Larabawa sun samu identity ɗinsu, Larabawa sun samu yancin kansu, sun san su wane ne su. To amma abin da yake kawo musu na ƙasan, manya-manyan ƙasashen Larabawa waɗanda suka yadda Amerika ta zama allon shansu ba za su bari a samu peace deal ɗin nan ba. Duk wannan maganar zaman lafiyan da ake, akwai munafunci ta fuskar diplomasiya daga ɓangarorin ƙasashen da suka yadda cewa in ba Amurka babu su. Saboda in ka kalla zaka ga shugabannin Saudi Arabia da sauran shugabanni waɗanda suke biyayya ga Amurka ba wani abu suke kallo ba, kamar ai kujerarsu suke kallo.
Amma ba shi wani abu da zai ɗaurewa mai sauraro kai a irin wannan lokaci shine daidai lokacin da ake ta tataɓurza da Isra'ila da Amurka akan a ba al'ummar Falasɗinawa 'yanci su samu cikakkiyar ƙasa ta Falasɗinu, aka ƙi haka. Kwatsam sai aka ji Isra'ila ta lallaɓo ta zo Somaliland, ta ce ita ta aminta ma na ragewa ƙungiyar nan ta Hutsawa na ƙasar Yemen, su ma tun da kaga suna da ƙarfi abin da ya shafi ɓangare na shi wannan Red Sea ɗin nan. Sai aka ce dalilin da ya sa kenan, wato isa Isra'ila tsam ta tashi ta ce to ita ta amince da 'yancin Somaliland din.
To wannan wani abu ne wanda ita Isra'ila idan ka duba duk wani ƙoƙari da Amurka za ta domin ta kare yaduwar tasirin Iran a tekun Bahar Maliya, Red Sea, ai abu ne wanda Isra'ilan za ta goyi da baya. In ka duba ko da Amerika ta yi magana ko ba ta yi magana ba maganar yancin Somaliland ɗin, ai shiru ɗin ma goyon baya ne.
Goyon baya ne.
Ƙwarai da gaske. Ba sai Amerika ta fito ta ce ina babu wani yunkuri da Isra'ila za ta yi wanda Amurka za ta kalle shi a matsayin kuskure ba. Kuma in ka duba za ka ga cewa wannan abin da ake so a yi ɗin abu ne wanda yake barazana da ƙarfin Iran a wannan yanki na Red Sea ɗin da ake magana. Ai yayi ƙarfin ita Isra'ilan tana ganin ita kaɗai gayya ba za ta iya takawa Iran burki ba. Saboda in ka lura yau a yankin Middle East babu wata ƙasa da Isra'ila take shakka in ba Iran ba. Saboda darasin da suka koya a mummunan martanin hari da suka kaiwa ƙasar Bani Isra'ila, bayan an kaiwa Iran farmaki, Isra'ila ta mai da mummunan martani. Tun da kaga an kai extent ɗin da Amurka da kanta ta fito ta zare ido ta ce Isra'ila da Netanyahu su dakatar da kaiwa Iran hari. Ai ita Amerika kanta take kaman kukan mutuwa ne.
Kasa kuma magana da Iran ta faɗa wanda ya jirkita komai, magana akan wucewar wasu manyan jirage ta wannan Red Sea.
Duk mutumin da Eh, ƙwarai da gaske, wucewar wannan manyan jiragen. Kuma in ka duba kamar 'yan Houthi ɗin nan da kake faɗa ko Houthi na Yemen.
Na Yemen.
Wato sun zama kaman irin ƙungiyoyi ne a yanzu irin na Hamas ɗin nan da ake magana. Kuma ka san su irin waɗannan ƙungiyoyin
Kuma waɗanda suke samun tallafi na ita Iran ɗin.
Eh, na tallafi na ita Iran. Kuma kaga a nan gurin ai kaga ita kuma Iran a yadda take bada tallafin, ai ta wani fannin su ma amfani ake da waɗancan ɗin wajen tunda su Isra'ila suna so su Amerika tana so ta yi amfani da Isra'ila, ko kuma Isra'ila tana so Amerika ta shiga mata wani tsari. Ai yanzu faɗan ya kai ga Netanyahu tilo shi kanshi ba zai iya sustaining ɗin yaƙi tsakaninsa, yaƙin ya ɗore da mahukuntan Iran ba. Saboda haka duk inda za a samu wata maraba, duk inda za a samu wata majingina, duk inda za a tabbatar da an samu wata ƙasa wadda za ta iya play role na proxy, ya zamanto cewa tana yaƙi don wata, to wata hanya ce wadda za su iya amfani da ita. To amma kamar yadda wani marubuci ya rubutu akan Iran, wani ƙwararre ne daga cibiyar Brookings ta Amerika, yake cewa duk wani batun Somaliland, duk wani wasan ɓuya da ake, duk wani kan da garki da ake.
Duk wata kau dabara da ake ba za ta iya daƙile tasirin Iran a Middle East ba halin da ake ciki.
Ko da a ce ita Isra'ila ta yi dukkanin banga-bangar da za ta yi, ta tabbatar da cewa an ba Somaliland ɗin 'yancin cin gashin kai.
Ba zai taba tare duk wani abu da Iran ta sa a gaba ba, saboda Iran ta kai ga matsayin jallin ƙarfi. Kuma bayan wannan, ai su idan ka duba duk wata kutun gwila da ake tunani za a yi musu, ba su taɓa gudu don wuya ba. In ka duba lokacin da aka yi, tun daga lokacin da aka kori daular Sarki Sha, wadda shi Ayatollah Khomeini ya jagoranci juyin juya halin musulunci a Iran, tun daga lokacin ƙasashen yammacin duniya suka haɗu unanimously, gabaki ɗayansu a haɗe, suka ƙaƙaba wa Iran takunkumin karya tattalin arzikin ƙasa. Kuma Iran tana da arzikin mai a duniya. Ka san yau a duniya babu ƙasashe guda biyar a duniya sun fi kowa ajiyayyen mai a ƙarƙashin ƙasa, wanda nan da shekara 100 in babu mai ba za su shiga ibtila'in rashin mai ba. Kaga Rasha tana ciki, kaga Amurka tana ciki, kaga Saudi Arabia tana ciki, kaga Canada tana ciki, kaga Iran tana ciki. Kuma siyasar karya tattalin arzikin ƙasa ta fuskar diplomasiya da irin nata nau'in, duk gabar da ake da ƙasa, duk haɗewa Iran kai da aka yi, to kuma akwai ƙasashen da suke bin wani mataki na ɓoye wanda suke huɗa da Iran. Inda yau takunkumin Amurka zai hana ci gaban Iran tun daga juyin juya halin da Ayatollah Khomeini ya jagoranta a shekara ta 1979 zuwa yau, ai da babu Iran.
Amma ka san yau kwana na huɗu kenan da ake gudanar da zanga-zanga a ƙasar Iran ɗin, zanga-zangar da suka kira ta wato yanda kayayyaki yake ci gaba da hauhawa a ƙasar. Kasan shugaban ƙasar Iran ɗin a yau ma ya fito ya yi magana, wato Mas'ud Pezeshkian ya fito yake cewa wannan zanga-zangar da ake, dan har an kashe soja guda ɗaya kamar yadda rahotanni suka fito daga ƙasar Iran ɗin, yake cewa wannan zanga-zangar akwai hannun ƙasashen waje a cikinta. Shi kamar yadda shi Pezeshkian yake magana. Babash, da irin wannan abin, daga irin wannan zanga-zangar aka jagwalgwala ƙasashe, misali kamar su Sudan, zanga-zanga akan abin da ya shafi matsi na rayuwa, biredi ko gurasa ko wani abu makamancin haka da ake da fulawa, daga nan aka jagwalgwala ƙasar. Irin ƙasashe irin na su Larabawa, daga ire-iren waɗannan zanga-zanga wani ya fito ya ƙona kansa, shi kenan gari ya ɗauka, da haka da haka har sai an kifar da gwamnati.
Eh, to gaskiya idan
gashi an shigo da shi yanzu haka kwanaki 4 kenan yau ɗin nan ana gudanar da su fara samun wata dama suna shiga ita ƙasar ta Iran ba.
Amma duk da haka ka san A'a, a duk wannan abubuwa ne abracadabra ce ta diplomasiya, the more you see the less you understand. Amma ga waɗanda suka fahimci yadda abubuwa suke a diplomasiya, ai ita Iran inda ta bambanta da inda ka ba da misali, wannan gurare da ake faɗa dama akwai wani yanayi da ya nuna cewa a cikin al'ummar ƙasar da mahukuntan ƙasar akwai waɗanda suke da double loyalty, wato suke da biyayya mai fuska biyu. Su kuma Iran idan ka duba za ka Kamar yadda
Kamar yadda duniya ma take kenan ai. kowace ƙasa ka je za ka samu akwai wanda watakila su suna goyon bayan wasu wanda za su kawo wa ita kanta ma ƙasar matsala.
Amma kuma dama idan ka duba irin wannan abubuwan da yake faruwa na yekuwa da suke suna cewa regime change, regime change, ai in ka lura ba yanzu aka fara tunani a irin wannan abin da ya faru a Iran ɗin ba, ko tojen yadda ake magana ba mata 'yanci, ko tojen yadda ake magana ilimin mata da sauransu, abubuwa ne na western propaganda, kwatankwacin abin da yake faruwa a Afghanistan kenan bayan lokacin da aka kori gwamnatin Ashraf Ghani. To kaga in ka duba za ka ga cewa waɗannan irin ƙananan abubuwan nan ba za ka iya, amma su kuma matakan da mahukuntan Iran suka ɗauka yana da ƙarfin gaske, waɗanda irin wannan abin ba zai tasiri ba, saboda su a yadda suke a revolutionary document ɗinsu na kundin yadda suka yi juyin juya hali, ƙasarsu 100% a da take daram. Ya ƙaramar matsala daga lokacin da suka bullo suka fuskanci ta ba za ta je ko'ina ba, saboda babu wani tsari ne da ya fito tun da abin da aka fara tun shekara ta 1979, wato irin civic education ɗin da ake, kamar yadda ka tambaye ni jiya ne ko?
Jiya ne muka.
Wato ilimi ne na sanin abubuwa wanda yake ɗan yaron da yake Iran an saka masa a cikin zuciyarsa cewa ƙasashen yammacin duniya ba abokan tafiya amanar Iran ba ce ba, musamman
da irin wannan rayuwar za su taso.
Da irin wannan rayuwar za su taso, saboda sun gina akan haka, zuciya ta ɗan bara akan haka. Saboda haka duk wani tunani da za a yi na a nuna musu cewa ƙasashe yammacin duniya abokan gabar Amurka ne.
Tunda har gobe abin da ake gaya wa ƙananan yara matasa a Iran cewa ba wani ba ne ya hana ya daƙile tafiyar da yanzu kun yi wadda tafi wadda ake ciki illa Western powers.
Amma waɗannan da ake gani suna gudanar da zanga-zangan matasa ne, Baba Bashi. Da kuma wasu daga cikin mata waɗanda ake kiransu da 'yan gwagwarmaya.
A to ai A to ai dama Amma ba inda za su.
Su ake gani suna waɗannan abubuwa.
Ani ba na shakka Iran.
Kwana 4. Ana magana hadda ka soja guda ɗaya ya rasa ransa.
Kwarai da gaske. Ai ba na shakka. Ai mahukuntan Iran, ai yadda ita kanta ƙasar Bani Isra'ila ba ta iya murza Iran ta yadda take so ba da goyon bayan Amurka. Wani ɗan gida tilo ko 'yan tsiraru ba za su iya samun dama ba, ka rubuta ka gani.
Amma in zaka iya tunawa, a makon da ya gabata akwai maganar da shugaban ƙasar Amurka ya yi akan ita kanta Iran din. Kuma akwai maganar da shi ma Prime Minister Isra'ila ya yi lokacin da suka tattauna tare da shi shugaban ƙasar na Amurka. Magana akan cewa idan har ƙasar Iran bata daina yunkuri wajen samar da wannan makami na nukiliya ba, to fa ba za su batta ba. Ga wannan batu na wannan Somaliland ɗin nan, gashi yanzu an fara shigo da wasu abubuwa. Da zanga-zangar da aka ɗauka, an ɗauka cewa cikin kwana guda za a kawo ƙarshen ta. Yau kana maganar kwana 4 kenan. Har ma a yanda rahotanni suke fitowa, watakila inda a ce rahotanni irin ƙasar Iran ana samun rahotanni wanda suke fitowa daga kafafe masu zaman kansu, watakila abin da za a ji labari ma ya fi wanda kafafen yada labarai na gwamnati suke fitarwa.
To ka san irin wannan abubuwa ne waɗanda yake akwai mutu'a. To ai ko lokacin da aka yi Iranian Revolution din na wannan ba sabon abu ba ne ba.
Juyin juya hali.
Ai ko lokacin da su Ayatollah Khomeini suka yi ƙoƙarin tabbatar da juyin juya hali, akwai waɗansu daga cikin Iran ɗin waɗanda an so a yi amfani da su, CIA ba yadda ba ta yi ba ta yi amfani da su su scuttling su lalata revolution ɗin. Kuma in ka duba yadda aka hamɓarar da gwamnatin Muhammad Musaddiq a shekara ta 1953, wasu daga cikin manya-manyan top commanders na Iranian military junta a cikinsu ɗin akwai waɗanda aka ɗora su a payroll ɗin CIA, wanda su suka taimako aka hamɓarar da gwamnati. Amma
Hakan ta sa tun daga wancan lokacin kusan rundunar sojin ƙasar wadda ake kira rundunar sojin ƙasar ba ta da ƙarfi kenan fiye da waccan runduna ta juyin juya hali.
Eh, ƙwarai da gaske, ai ita runduna ta juyin juya hali, to a yanzu ai maganar da ake a tun wancan lokacin ba su da wannan ƙarfin, amma kuma da aka yi juyin juya halin sai kuma aka sake reorienting din military junta din, aka yi mata wani garan bawul din da ta tafi da daidai ra'ayin shugabannin addini na su Ayatollah Ali Khamenei da ake magana yanzu, da su Khomeini din da su Khamenei din da kuma su sauran waɗanda suke jigajigan tafiyar Iran din. Saboda haka wannan abin da aka ɗora su din ya nuna musu cewa babu compromise duk inda aka ce alaƙa ce tsakanin Amurka da wata kutungula da Amurka. Kuma batun maganar wai har sai ita Iran, kaga da maganar Somaliland da maganar yar tarzoma nan da ake, duk ba za ta iya hana Iran forging ahead akan abin da take ci gaba ba. Saboda in ka duba wane ne zai faru da program ɗinsa tun yana 1% na mallakan makamin ƙare dangi har ya kai jallin ya kusa ya kai yanzu kasancewa sun kai 97% over 100.
Amurka ta ce ta kai hari a wannan cibiyoyin ai.
A duk ba ƙayi.
Kuma ita ma Iran din ta yarda da cewa an kai hari a waɗannan cibiyoyin.
Eh, amma an kai hari a wannan cibiyoyin, an samu target ɗin da ake so a samu?
Haka ita Iran din ta faɗa.
An samu me?
A ce akan cewa an kai mata hari a waɗannan cibiyoyin.
A'a, da aka kai mata hari an samu sinadaran nukiliyan an lalata.
Idan mutum ya ce ya yarda cewa an kai mai hari a gurin da yake samar da makami na nukiliya din, ka yadda cewa an kawo maka hari, ma'ana an lalata kenan.
Eh. Eh, an kawo maka.
Tunda ita ƙasar Amurka abin da ta faɗa kenan.
A
Duk da ɗaya daga cikin 'yan jaridu ta kafar yada labarai a Amurka wadda aka yi ta turka-turka ta ce ai wannan abin da ake faɗa bai kai inda ake so ya kai ba, kuma babu waɗannan abubuwan a gurin.
to ai
Amma ita ƙasar ko a siyasance ko kuma da tabbaci ta yadda akan cewa an kai wannan harin.
ai
Kuma tun daga lokacin ba mu ƙara ji an fito an ce mana yanzu samar da makamin nukiliya ya kai kaso kaza kuma an ciki an gama samarwa.
ka gane Iran suna da wata dabara. Ka san kullum idan ka cika ba da publicity spin akan abin da ake aikata, to duk wata hanyoyin sabotage za ta iya bullo maka. Ai underground suke. Ai tun lokacin da suka fara nuclear program ɗin nan ba sa buɗe abin su ga dukkan wasu kafofi da za su ba da sources na ga halin da ake ciki. Ko kai ne ai ba za ka yi ba. Ai bayan da za a yi kana shirin gina kanka kuma ka fito kana gaya duniya cewa ai wayar gari za a yi Wata rana Iran za ta celebrating din ta cika burinta na mallakan makami.
Duk da duk da wayannan kamarorin da wannan ita cibiyar da take sanya ido akan samar da makamin nukiliya IAEA ɗin nan take yi kenan.
Ai sanin duniya ta yi Eh, ƙwarai da gaske.
Duk da wannan abu.
Duk da su Koriya ta Arewa misali, ai kaga ta mallaki makamin ƙare dangi, kuma har yanzu duk wasu kyamarori da ake tunani na EAE na wane ne da waɗanda za su je su yi abin da za a yi, har yanzu ba wanda zai iya gaya maka sirrin wani irin matakai ake ɗauka yadda Koriya ta Arewa take, hatta gwajin makaman nan da take a ƙarƙashin ƙasa ko a teku.
A teku.
Ai sai dai kawai ranar da ta yi a gaya wa duniya, saboda duk duniya ba ƙasar da take da secrecy na sirri kamar Koriya ta Arewa.
Ba shi wani lokaci in mutum ya zauna sai ya dinga kallon irin bambancin da yake tafiya a tsarin tafiyar da duniya. Shugaban ƙasar China Xi Jinping ya fito yake cewa yana fatan cewa a jiya ɗin nan lokacin da ake bikin sabuwar shekara ta Gregorian calendar, ya fito yake cewa yana sa ran cewa tsibirin Taiwan zai koma ya haɗe da ƙasar China.
Mainland China.
Daidai lokacin da shi kuma wanda yake jagorantar wannan tsibirin ya fito yake cewa su za su tabbatar da ɗiyauci na wannan tsibiri na Taiwan. A wannan ɓangaren Amurka da irin waɗannan ƙasashen suna goyon bayan cewa dole ne sai an ba wannan tsibiri 'yanci. A wannan ɓangaren juyin duniya a bari ma wasu ƙasashe su yi magana a Majalisar Ɗinkin Duniya. Hakan ta sa al'umma da za su je taron Majalisar Ɗinkin Duniya daga yankin Falasɗinu aka ma hana su zuwa, saboda kar su je su yi magana su buƙaci wasu ƙasashe su goya musu baya akan samar da ƙasa ta Isra'ila, ai ta Falasɗin.
To ai
irin wannan tafiyar da ake yi sai ka dinga mamaki yadda wannan tafiyar take a duniya.
A to ai shi yasa lokacin da muke review ɗin nazarin abubuwan da suka faru a duniya nake ce maka wannan ta taɓurza ɗin ba za ta ƙare ba, saboda ita dai Amurka, ga wanda ya san tsari irin nata, ba sa bari duniya ta zauna lafiya. Ita China duk abin da aka bujiro na nuna mata yatsa ba abin mamaki ba ne, kuma ba wani abu ne Amurka take ta irin ziga-zigi na ganin tunzura mutanen Taiwan su nemi 'yancinsu. Ai duk magana ce ta kautar da hankalin mahukuntan China su sauka daga tafiyar da suka yi nisa wajen ganin sun zama su ne za su ƙwace kambun mafi ƙarfin tattalin arzikin ƙasa a duniya.
A 'yancin tsibirin Somali wasu ƙasashe ake nuna wa hannu. A wannan kuma tsibiri na Taiwan, ƙasar China ake so a dugun zuma shugabanninta da kuma tattalin arzikinta.
A dama Babban abin da yake faruwa, ka san ita China idan ka dubi tsarinta, tunda abubuwa ne waɗanda suke da asali da tanade-tanaden juyin juya halin al'ada da suka yi, wanda ake kira Chinese Cultural Revolution, wanda aka yi na su Mao Zedong, na su Mao, na shekara ta 1949. Kusan a cikin manufofin da suka ƙirƙira suka ce idan muna so mai ƙarfin da sai an waye gari a ga mun yi ƙarfin da babu yadda za a yi da mu, to mu kauce wa dukkan wani abu da yake da alaƙa da amfani da ƙarfi wajen yadda zai karkata tunaninmu, mu kauce daga hanyar da muka gina juyin juya halin. Wannan tsohon tarihin da aka ɗauko na ɗaya daga cikin hujjojin da mahukuntan China suke kafawa akan duk kauce wasu abubuwa. Za ka ga idan ka duba tsarin yadda Amurka take shiga sharo.